So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu ƙawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum tanadin kushi.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku akan shirin na wato Mata Mu Falka akan tashar nan na Gaskiya TV, tasha shahararren tasha, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar. Shiri da muke kawo muku maluma mata suna ilmantar da mu harkokin yau da kullum, abinda muka sani, muka ki sani, da wani samsam ma ba mu sani ba. Shi yasa masu iya magana suka ce a rashin kira karen bebe ya bata. Muna kira ga jama'a masu duban mu faɗin duniya da su taimaka ma wannan shiri, su sponsor wannan shiri na Mata Mu Falka, saboda wannan shiri mata da yawa suna samun gyara na gida da 'ya'ya da zamantakewa na aure gaba ɗaya. Amma da haka za mu je takaitaccen hutu, idan muka dawo sai mu ci gaba.
Gaskiya TV, samar da inganci.
Jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Mun ɗan tafi takaitaccen hutu na ɗan lokaci kaɗan, mun dawo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Yau muna Mamobi, wato shahararren makarantar nan na mata wanda kowa ke alfahari da wannan makaranta, wato Islamic Charity Center for Women Orientation, makaranta da muka yi maki suna Research Mata, wanda shugaban makarantar, wato presidentin makarantar, ita ce Hajiya Aida Jibrin. Muna tare da ita yau, ita da ita za mu tattauna kuma game da batu na sallah. Akwai matsaloli da dama game da batun sallah, tun wurin alwala wasu ke barin sallan su su dawo gida. To alhamdulillah, za mu duba game da batun alwala, mu duba batun sallah in lokaci ya ba mu dama. Sa'an nan mu je wurin wasu almajirai, saboda mun ɗauki kaɗan daga cikin almajiran, za mu samu tattaunawa da su, mun ji ra'ayinsu su ma. Malama, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai.
Mun gode ƙwarai da kuka gayyace mu wanga bagire mai alfarma, wato na research mata kenan. Alhamdulillah, yau tambaya da za mu yi miki gaba ɗaya shine game da batu na sallah, amma mun soma da alwala. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى أهله وصحبه ومن اتبع بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. 'Yan'uwa akan wanga talabishin mai albarka, Gaskiya TV, wannan da ya shahara a cikin faɗin duniya duka baki ɗaya, ina muku sallama ta musulunci, shine assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaiki salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Yau kuma ina murna cewa kamar yau program ne ya zo a cikin gida da kanshi, cikin gidan mu da kanmu, ba gidan Gaskiya ba ne. To Allah ya sa albarka gidanmu, Allah ya sa mata albarka, almajiranmu duk Allah ya sa musu albarka, ke kuma Allah ya sa miki albarka. Duk wanda ke tanyan wanga programs, Allah ya sa ma kowa albarka. Game da tambayanki game da sha'anin sallah da kika ce za mu soma da shi da alwala. Allah subhanahu wa ta'ala, duk ibadun da Allah ya faranta muna kamar mu yi, ba ibadan da yake so kamar ibadan sallah. Shi sallan nan, kowane ibada da muke yi na daga azumi, zakka, haji, wannan nan ina da wani condition da zai iya bar ma ka bar shi. Amma dai kamar sallah bai da condition da za ka bar yin sallah. Muka ce kamar haji, she kana da iko sai ka tafi haji. In baka da iko, aikin haji ya faɗi kanka har ka koma lahira ka shiga aljanna. Haka nan kuma yin azumi, in dai kai ba mai lafiya ba ne, haka nan kuma ne farillancin azumi ya fada kanka har da zaka koma ga Ubangijinka. Haka nan kuma fidda zakka, haka nan sauran ibadu. Amma dai kamar ibadar sallah, ba wata hanyar da mutum zai zo ya ce kamar bai samu ya yi ba, ai sai a ce kamar saboda wannan ka bari, face mace mai haila kadai. Kuma shi ita wannan sallan nan da aka faranta muna kamar mu yi ta nan, an ce mu yi alwala sa'ilin nan mu yi ta. Kuma ita saboda sallan nan ne muke yin wankan janaba, muke yin wankan haila, muke yin wankan biki, tukuna mu yi alwala. Amma kamar sauran ibadu na su zakka da sauransu, bai bukatan alwala, bai bukatan wanka, saboda idan mutum man kana al'ada, sai kai tafi ka je ka saya aikin haji duka, kai aikin haji har ka kare, bai need sai ka yi wanka sa'ilin ka je ka yi haji.
Shi yasa wanga na gwada darajan sallah, shine ibada guda kadai in zama mutum in baka iya kayi ba yake iya hana maka shiga aljanna. To, idan muka zo, kafin dai mu zo mu shiga cikin batun sha'anin sallah, kamar da kika faɗi, a gurguje dai, Allah dai ya faranta ce kamar, ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana kamar, ya ku masu imani, in kuka tashi yin sallah, idan za ku yi sallah, faghsilu wujuhakum, ku wanke husakunku, wa aydiyakum ila al-marafiqi, ku wanke hannayenku tun nan har zuwa nan. Sa'ilin nan ku shafa kawunanku da kafafuwanku. Amma idan kuka samu janaba ko kuka samu haila, she ba ku samu ruwan wanka ba, ko ba ku samu ruwan alwala ba, fatayammamu sa'idan tayyiba, ku doki kasa, duk abin da ya zamanto asali na kasa, ku yi da shi taimama, in ya so ku yi da shi sallah. Bana Allah bai ba da anzarin barin sallah cikin kowace hali ba. Yasa in ba ruwa ina da janaba, in ba ruwa ina da haila, in ba ruwa ina da nifasi, she lokaci ya kai, na zama lokacin sallah ya wuce, sabon sallah ya shiga, in ce domin ban samu ruwa ba, a'a, sai in taba kasa kawai, ko da haila ne ko da janaba ne, da na taba kasa na kakkabe, in na shafa hannu na, na shafa fuska na, sai in tada ikama, sai in yi sallah. Saboda sabin muhimmancin yin sallah, saboda kaka samu wani anzari ka ce wai kamar ni ban da iko in yi alwala, ba ruwa. Yasa mutum na zaune, riga na bai da salki, in rigan ka ma bai da salki ma sai kai sallah da shi, ya zama dole kenan. Shi yasa nan ga za mu gane kamar sallah, alwala, Allah ya ce ya faɗi cikin Kur'ani, za mu yi alwala mu wanke hannayenmu. Amma abin da nake son gyara cikin alwala, don mafi yawan musulmai mun yi alwala, amma akwai wasu kurakurai da muke da shi cikin alwala. Shine farko, idan so mafi yawan muna fahimta cewa kamar idan na zo na yi alwala, na juya ruwa, na wanke hannaye, hannuna, wanga wanke hannu farkon ga shi sunna ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da ya umurce mu cewa kamar idan da mu yi alwala mu soma da bismillah. In muka yi bismillah, mu wanke hannunmu haka, sa'ilin nan mu kurkura bakinmu, saboda hannun na baka san ababen da ya tattaba ba, kaka sa ma kanka cuta saboda yin alwala. Shi sa ka wanke hannu sa'ilin, shi sa wanke hannun farkon ga muna ce mishi sunna ne ba farilla ba. Wanke hannun farkon ga shi wangan nan sunna ne ba farilla ba. Amma idan Allah ya ce mu wanke huskanmu cikin Kur'ani, wasu addinai sai su ce ba kamar ba kurkura baki, ba sa hanci, domin Allah ya ce kamar a wanke huskanmu. Amma Rasulu ya nuna mana ce kamar cikin huskan nan akwai hanci, kuma inda ya fi kazanta a cikin huskan nan cikin hanci, inda ke da kazanta a cikin huskan nan cikin baki. She Annabi ya ce mu wanke, ya kuma ce muna kamar mu ci asawaki, ya ce laula ashukku ala ummati la amartuhum bis siwaki qabla kulli salat. In ba don ina ban son wahaltar da al'umma na ba, da na horo su cin asawaki a cikin kowane yin sallah. Kuma yana cin asawaki in dai yi alwala. Ya zo ya saya matsayin safu dai yi sallah, ya kamata ya ci asawaki. Sunnan Annabi ne, yana cin asawaki da yawa a cikin kowane lokaci. Da ya kare cin abinci, ya ci asawaki. In ya fita ya dawo, farkon abin da yake yin asawaki. In ya tashi kwana, farkon abin da yake yin shine asawaki. Wannan sunnan Annabi ne, domin bai son ya saya gaban Ubangiji da wani dauda a cikin bakinsa. Amma wanga sunna duk da yawan shi, da hadisai suka zo da yawa, mutane da yawa an kaurace wannan sunnan nan. Muna kaunan Allah, mu ko muna ƙauna wurin Allah ya ba mu iko mu dawo da wannan sunna nan. Yasa cikin sunna ne ya nuna mana kafin ya wanke huskan da Allah ya ce ya wanke nan, ka kurkura bakinka, ka wanke cikin hancinka, sa'ilin nan ka wanke huskanka. Amma mu wanke shi da himma cewa kaman muna yin alwala, saboda Annabi ya ce muna kaman idan kai alwala mai kyau, tambaye sahabai, ara'aita law annal bahar ko ko nahar bi babi ahadikum, da ce akwai ruwa kofan wani ɗayanku, yaktasilu fi kulli yawmin khamsa marrat, she mai shi na wanka cikin wannan ruwan nan so biyar, ayabqa min darnihi shay'un, shi wani dauda ya saura jikin mai shi? Qalu la ya Rasulullah, suka ce bai yin dauda. Sai ce kama kazalikum alwudu, haka nan ne alwallanku, kuka yi alwala kullun nan, bai bari wani dauda ya saura jikinku. Don kafin ku je wurin Ubangiji ya kamata ku zamanto salkakku, salkakku ma'anawi na physically da salkakku spiritually. Wanne, ya sunan shi, Physically shine wanda zan wanke hannu na farko, in wanke shi nan ganga dukan sassa, sunnan Annabi ne ka wanke. Idan na wanke wannan, kurkura baki na, ko kuwa in ci asawaki, in ban ci asawaki ban sa hannu na cikin baki na in wanke, sa'ilin nan shaka, shakan nan so da yawa in da mu saka shi mu, a'a, ana yi ka shaka, sa'ilin nan ka cire. Amma su mu muna gama shaka wannan da fece wannan lokaci daya, wannan da ya zamanto kuskure.
Akwai tambaya wurin shaka wannan, Hajiya. Gaskiya kamar ni haka, in dan shaka kullum, jama'a ku mini gafara, in dai na shaka ruwa in ja, wallahi shi ya bi kaina ya ringa. To shi yasa irin mu ba wani sassauci.
To, Annabi da ce, wa fabalighu fi istinshaqi illa an takuna sa'iman. Haka Rasul ya ce, wai ka sananta cikin shakawa, face dai in ka zamanto mai azumi, wannan ne aka ce kada ka sananta shakawa. Ban sani ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam, na yi imani don abin da Annabi ya hore mu kamar mu yi, in ka bibbiya bayan shi akwai lafiya a cikinta. Yasa mafi yawan shi ne shine shakawa ka cire, amma ya zama dalura, in ya zama ta maka cuta, Musulunci bai bar ka cutar da kanka, ka shaka ka fece, amma kaka ja shi wanda zai maka cuta. Amma kan da bai zamanto maka cuta, ana son kaman ka shaka shi yanda ya kamata ka fece. In ka zo wurin wanken ido kuma nan, ka wanke shi tun haka, ka wanke shi haka, ka wanke shi haka, ka zo karkashin nan, sai ka wanke shi da kyau. Matan da suke kan makeups wurin wasanni, in lokacin sallah yake, don me shi ta biya 20 Ghana ko 30 Ghana ta yin nan, ba ta yadda ta wanke shi. To ta san kamar wanke fuska wajibi ne da Allah subhanahu wataala ya ce kamar a wanke. Yasa ya kamata ki wanke. Kuma wasu foundation da ake didibiyan nan yana tare fatan fuskan nan da kanshin da ke hana ruwa ya shiga cikin kan fatan huskan da aka ce kamar a wanke. Shi yasa duk abin da zai tsare ka tsakanin ke da Allah, ibadan ka bai ingantuwa, barin shi shi yafi alkhairi. Ba dole bane mu duka mu yi makeups. In ne makeups suna na Hajiya Aida, in ba ma yi ba ni Hajiya Aida ne. Bai hana mini kyau da Allah subhanahu wataala ya bani. In bar kaina natural yafi alheri in je yi abin da zai hana mini ibada tsakanin ni da Ubangiji na. Na uku, bayan mun gane fecewa da wanke fuska, kuskuren da mu mafi yawa, even malumma ma wasu ma suna wannan mistake, shine me? Inda aka ce Allah ce, "Famsahu waghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq." Al-yaddu, aidi, haza huwa al-yad. Wanga shine yad, amma marafiki shine zuwa nan. Yasa idan kika zo kika doki hankalinki saboda domin kin tun wanke farko hakan ga, wannan shi nan sunna ne. Wannan shi nan sunna ne. Mu ce kamar domin na je na yi wanka, sabulu na zuba, domin da yake ruwa ya taba jiki nan, na zo zan yi alwala, ban ko wanke hannaye na kamar da Allah ya ce na wanke wannan ruwa na, shi wani niyya daban ne. Shi yasa wanke hannu farkon nan, shi niyyan shi ne na sunna ne da Allah ya ce ka, Annabi ya ce ka wanke sa'ilin ka sa hannu cikin ruwanka. Amma idan ka zo lokacin da zaka wanke hannu zuwa ga nan gan nan, zaka zo ka yi farilla kenan wanda Allah ya ambata cikin Kur'aninsa mai girma kamar "Faghsilu wujuhakum", ku wanke husakunku, "wa aydiyakum ila almarafiq." A hadha huwa al-yad a Larabci ko Turanci me kuke ce mishi? Hand kenan. Yasa ya ce ku wanke to handinku har zuwa gusassarinku. Yasa wanga shine hand. Yasa idan kika bar wan, kika bari, kika wanke nan, kika bari nan, an ce maka kaman ka bar lumuwa kaman girman kwabo haka, ran tashi alkiyama da wuta za a wanke maka wuri. Balle kai da kake alwala kake bari, ba ruwan Allah kamar domin kana da shi kake wankewa. Wannan ruwan da kake diba ka wanke bakinka da shi ne, wannan ba wanke wanda Allah ya ce mu wanke ba. Yasa in kika yi alwala kika bar nan, kika wanke nan, to ki san kamar alwalanki bai inganta ba. Wasu maluma sun ce kamar ka yi sallah ka kare, ba ka da sallah. Kika je ka duba cikin fiqh sunna, maluma sun yi maganar shi da yawa game da hannu. Yasa ihmal ko kuwa rashin sani ko kuwa zato cewa kaman farkon wanke wannan na, ai na tun wanke hannuna, number one. Number two kuma da shi no nake diban nake wanke basa ya jike. Za ki zo ki wanke, sai ki wanke da ayan da Allah ke cewa "Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum, haza huwa al-yaddi, ila al-marafiq." Yasa ka soma tun bakin akefa nan ka wanke shi haka, tukuna ka te da shi ka komo da shi. Haka ne kuma da ki wanke kuma. Yasa in dai baki yin wannan cikin alwalanki, ki san kamar alwalanki ragegge ne. Na'am.
Tukuna famsahu, sa'annan mu shafa kawunanmu, mu je da shi mu komo. Sa'ilin mu wanke kafafuwanmu yanda ya kamata mu wanke, ba wasa ma kafa ruwa, ana sa hannu a sessefe, a sa cikin ramummukan, ya sunan shi, yasosi, a wanke karkashi, a wanke kafa. Wannan shine, wanga shine cikakken alwalan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa kamar mu wanke. Ya ce kamar idan kika yi wannan alwala ne, cikakken alwala kika kare, kika ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, kika ce Allahumma ij'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadika salihin. Wai kika yi wannan addu'a bayan kowane alwala, wai Allah subhanahu wataala yana bude kofofin aljanna takwas ran tashi alkiyama da kike so ki shiga cikin. Na biyu, Annabi na kan karanta addu'a subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Shi ma kika yi babban lada ne, ko da yake na manta kan da Annabi ya ce wai in ka faɗi wannan addu'a ka samu wannan lada, amma shi kuma ladan shi yana da girma idan kika kare alwala. Taratan wani lokaci kaki saura kullum kina yin ashhadu an la ilaha illallah kade Allahumma ja'alni, kaki saura wata na kika yi wanga, wata na ki subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta, duka yana gwada tabbata sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yasa wanga ka kare yin alwala da nasuwanki da addu'anki da neman Allah ya sa ki cikin salkakku, ko kuwa kina neman Allah subhanahu wataala ya yafe miki, kuma kin shaida kan ba bisa bauta da gaskiya face Allah. Sai mu zo ta bangaren sallah.
Hajiya, kamin a je bangaren sallan nan, in san malumma wanda ku gaya muna yi alwala, kuna cewa a wanke nan so uku, a wanke. Amma yau na ji kin ce in ka wanke hannu, in ka wanke huska, kin san mu da tambayoyi.
Na'am.
Ya kamata duka a faffasa don masu kallon mu su ji.
Sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi na kan alwala daya daya, yana kan alwala biyu biyu, yana kan alwala uku uku.
Duka wanda ka yi.
Duka wanda sai kika yi alwala kika make sure kamar dayan nan ya wanke ko ina ya wadatar. Ki yi shi biyu, ke kuma kin yi, ya kamata duka na ki ta practice. Wata rana ki make sure kamar yau alwalan nan daya daya ne domin dan yi sunnan Annabi wanda ya yi daya daya. Yau alwala da dan yi nan biyu biyu dan yi don dan yi sunnan Annabi wannan da ya yi biyu biyu. Yau alwalan na uku uku dan yi saboda zan yi sunnan Annabi wanda ya yi uku. Kamar na ce kamar addu'a yana ka ce ashhadu an la kuma yana kai subhanaka Allahumma wa bihamdika. Yasa yau ki wanga, gobe ki wanga, yana gwada sunnan, yana gwada kamar kin waye, kin san addini, kin fahimci abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi.
Zan muku wani tambaya kamin ku yi wannan tambaya. Malama, ina so mu sani. Kin ga kowa na son garaɓasa. Yau in ga ana sayar da, ya sunan shi, in ka je nan ka sai zani, an ƙara maka diku. Sai na ji wani wuri kuma in ka je ka sai, an ƙara maka diku har da mayafi da tulare.
Na'am.
Kin ga na gudun je wurin.
Na'am.
To nan abin da nake so in sani ne, shin ladan na mai ɗaya ɗayan, alwala ɗaya ɗayan da mai biyu biyun, kila ya ɗan ɗara mai biyu. Ina so inda wanne za mu samu lada ne.
Ai,
A takbir.
Farko asalin wanke wannan daya daya ne, amma ana kara biyu ne zama sunna, uku ya zama to mustahab. Amma Rasul sallallahu alaihi wasallam ya kasance, almuhimmi abin da nake son fadi, ka yi sunna abin da Rasulu ya yi. Kamar da muke tasba ta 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 ga, ai na da sau. Akwai wani lokaci na 11 11. Amma kin iya ki yi shi 11 11 ba don komi ba. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. In kuna son Allah, ku bi Annabi, Allah ya so ku. Yasa ina bin Annabi, yau wata rana yayi uku cikin bin shi, wata rana yayi biyu cikin bin shi, wata rana yayi ɗaya, shi ɗaya, domin ina son yi abin da Annabi Muhammad, kamar da Ibn Mas'ud ya ce wai kamar abubuwan da Annabi ya yi duka yayi kokari yayi, amma sauran mishi abu guda ne, je yayi hijama. Ya so ya biya irin kudin da Annabi ya yi, ya ce zama to kamar duk abin da Annabi a rayuwar shi ya koyi yayi. Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanatan liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Yasa abin koyi ne, yasa ko da ina da lada, tun da matukar Rasulu sallallahu alaihi wasallam yayi, yau bari ni kuma yi wanda yayi, ya so ni kuma in ji daɗi kamar nayi abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi. Yasa shi cikin magana muka ce wai kamar ayan Qur'ani, Annabi Allah ya ce muna kamar in muka samu janaba ko idan muka yi tafiya, mu yi taimama, mu yi sallah da shi. Ina ciwo, in yi taimama, in yi sallah, ban yayi alwala. Domin musulunci bai yadda ka bar wani sallah ya wuce Wani sallah ya zo baka yi wanda ke gabanin shi ba, wannan Musulunci bai yarda ba. Maluma suka ce wai kamar in kika bar sallan azafar ya wuce har la'asar ya zo she baki yi ba, wai ba ce kaki biya. Shi yasa wasu malama su ba su yi batun kada ba, don ba wani abin kada, don lokacin da wa zai doko yanzu sofon ya wuce, sabo da ya zo. Mun gane ko? Yasa don hanzari da zaka samu ka yi sallah domin kar ya wuce kana, Allah ya yi maka. Wani lokaci ma an ce man kafin ka je ka yi alwala, in dai ka san kamar an kira azafar ba, an kira la'asar ba ka yi azafar ba, shi ka kamar kafin shiga kusfa in yi alwala an kira sallah ya shigo, wai ka yi taimama saboda kar a kira la'asar ba ka yi azafar ba.
Akbar. Allahu akbar.
Kuna fahimta ko? Yasa kowane situation kika samu kanki cikin, yasa idan ba ruwa ina da janaba, shi na zauna azafar da la'asar ya wuce? A'a, na yi taimama yi sallah kuma ya wadatar da ni. Na kare haila, azafar la'asar zai shigo, na yi taimama, ba ruwa, kafin jan bido ruwan zo an kira la'asar, wai in yi taimama yi sallah. Wankan janaba nan nan, wankan haila nan nan, taimaman nan ya saya mini matsayin shi. So da mu muna wasa da batun sha'anin sallah. Wai sallan ka farilla ya wuce ka, wai ko ka yi sallah 1000, ko ka yi sallah 1000, bai saya mamayin sallan da ya wuce ka. Saboda Allah ya ce, "Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawqutan." Kaga Allah subhanahu wataala ya aje komi da lokacin shi. Kamar ranar Juma'a, sallan Juma'a, na tashi na je masallaci ranar Alhamis, na je na tada hutuba, na yi sallan Juma'a, ina da Juma'a? Ban da Juma'a, saboda ranar Juma'a ne Allah ya ce me? Ai sallan Juma'a. Na tashi yanzu na je Makka, na je na saya Arafa yanzu, ina da haji? Na ce domin na je Arafa na da haji? Ban da haji ko na yi harami, domin ba lokacin da Allah ya ce mini kamar in yi ba. Yasa idan aka yi Arafa yau, kamar ai Arafa ranar Alhamis, har 12 ya buga, ke ba ka iya ka saya kan Arafa ba, she ka zo ƙarfe 2 da ka saya Arafa, ba mu ce kana da haji, baka da haji. Ko ya ka hau ka sauka, baka da haji. Haka nan Ramadani, zaka muka muna giran Ramadani ya zo. In dai Ramadani bai zo ba, she dai azumi, she dai yi tatawu'i, yi shi nafila, ma ba da sunan Ramadani ba. Shi yasa ko zakka ma, in dai kudin ka bai yi haul ba, bai kai shekara ba, na samu kuɗi cikin Disamba, in yi aiki da kuɗi Disamba na har sabon Disamba, to lokacin na she zakka. Na sa komi duka Allah ya ajiye mishi lokaci. Azafar ya ba mu azafar, ya ba mu tamo har zuwa lokacin la'asar. In janaba ya same ni, in ban da ruwa domin sallah zai wuce, kai, in na cikin lori ma, in dai sallah zai wuce, yi taimama cikin lori, yi sallah, saboda kar sabon sallah ya zo ya iske ni bai yi tsohon sallah ba.
Ana sa a cikin mota mutum ya yi sallah?
In ya zama dalura cewa kamar inda da ni, in dai domin na kafin ce wai dan tafi, azafar ya shigo, la'asar ya shigo, bai azafar ba, to in yi sallah cikin lori ya fi mini alheri dan ce kamar in sauka tukun je in yi sallah.
Amma in kai na cikin motan baka biya?
Baka biya, ya fi. Domin ka yi abin da ya kamata ka yi. Wallahu a'lam. Shi yasa yanzu mun gane, muka yi, mun gane. Shi yasa ko janaba ne, saboda kada sallah ya wuce, ban samu ruwa ban ji Allah wai kai taimama. Haka nan haila, ko ban gida ka je, ko ina ka te, ko me ya same ka, taimama yana sayan matsayin ruwa, ka yi ibada da shi. In ji Rasul ya ce wai as-sa'idu tahir, salkakken ruwa, kasa da abin da ya dangance da ke fito kasa duka, tahurul muslim, abin salki ne ma musulmai, in lam yajidil ma'a 10 sinin ko 20 sinin, in dai bai samu ruwa ko da shekara 20 ko shekara 10, ya ta yin taimama yana ibada, Allah subhanahu wataala ya karɓi sallan shi. Na'am, she muka zo abin da ya sa muka yi alwala shine za mu zo mu yi sallah. Sallah ina da muhimmanci a cikin, ya sunan shi, Musulunci. Saboda muhimmancin shi, kowane shari'an da Allah aka sauko ma Annabi kasa aka kawo shi. Amma dai da aka kai batun sallah nan, ai me, an ɗauke shi aka kai shi, aka yi mishi Isra wal Mi'raj. In ji wani malami ya ce wai kaman Isra da Mi'raj nan ba Annabi kada ya yi Isra da Mi'raj ba. Ya ce Annabi ya yi Isra da Mi'raj, ya ba mu kuma Isra da Mi'raj. Saboda kowane lokaci ka saya za ka yi sallah kamar ka yi Isra da Mi'raj ne, kamar za ka je wurin Allah ne, domin kana magana da Allah direct. Wai shine farkon shari'a, hukuncin da aka sauko ma Annabi yinsa Shine sallah a cikin kasan Makka da Allah ya hau da shi, ya ba shi sallah guda guda 50. Ya koma, Annabi Musa ya koma da shi har sallan ne saura biyar. Kuma shi Allah ya ce ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi magana shi bai sakewa, biyar na baka cikin aiki, amma 50 na baka cikin lada. Shi yasa kowanda ya za ka yi ladanka 10. Yasa an kai biyar kamar kana da lada guda guda 50.
Da 50, lada 50, mu duka muna neman lada 50. Da haka za mu je takaitaccen hutu. Idan muka dawo sai mu ci gaba da maudu'inmu na batun sallah. Yau maudu'in yana da matukar muhimmanci kwarai-kwarai da gaske. Sallah, in baka da sallah, ina jin in baka sallah ko kuma sallan ka bai cika ba, baka cika cikakken musulmai ba. Yasa ina jin mata mu kula, za mu je mu dawo.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS, muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East a kan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
Gaskiya TV, muna samar da inganci.
To jama'a, sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida. Kamar yadda kuka sani, za ku iya kallon mu akan YouTube. Wannan program Gaskiya TV Mata Mu Falka, za ku same mu akan YouTube. Sannan kuma kana da Play Store, ka je Play Store, programs da muke duka na Mata Mu Falka ka taba za ka gani insha Allah. Sai mu ce barkanmu da dawowa cikin gida mai alfarma, gida mai albarka na Gaskiya TV, tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar akan shirin nan shahararre na Mata Mu Falka. Muna tattauna ne game da batu na sallah da Malama Aida, wato shugaban nan na makarantar mata. Muka ɗan je takaitaccen hutu, mun ɗan tattauna kaɗan, mu ba wato almajiranta kuma su ma dama su yi mata tambayoyi insha Allah. Mu da ku da ke gida, mu kuma mu ɗan wa'azantu insha Allah. Malama, barkanmu da dawowa cikin gida.
A takaice dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam, sallah shine farkon shari'an da Allah ya shar'anta masa. Sallah shine karshen maganan da yake wasici da shi ranar da zai mutu. Sallah ita ce farko abin da za yi muna hisabi da shi, kuma sallah ita ce karshe abin da za ta saura mana a cikin rayuwarmu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai kamar musulunci ya zo yana ta ragewa, yana faduwa, ana ta barin dokokin musulunci, ana bari, ana bari, har karshe abin da zai so saura muna shine sallah. Sai ya ce muna kamar farko abin da zai tashi cikin musulunci, za a rabu da shi da ba aiki da shi, shine dokokin da addini ya aji. An zo ba aiki da shi. Abin da kuma zai zamanto karshe wanda zai saura muna a cikin rayuwa shine sallah. To, shi yasa in doka ya wuce, to komi da za a zo a yi, in ba yi shi kan doka ba, ya zama me? Ya zama abin hasara. Ya zama abin asara. Da doka ya wuce nan, ba mun san dai sallah biyar muke yi: azahar hudu, la'asar hudu, magrib uku, lisha hudu, asuba biyu. Amma mutane biyu sukan tsaya su yi sallah. Tsakanin sallah wani da sallan wani, kamar nisa tsakanin sama da kasa. Saboda zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wani ya yi sallah ya kare ya gaishe Annabi, Annabi ce kamar, "Irji' fa salli fa innaka lam tusalli." Ya yi sallah ya kare, ya ce, "Je ka koma ka sake sallah don kai ba ka yi sallah ba." Ya koma na daya, ya koma na biyu, ya koma na uku, yana koma da shi. Na uku ya ce kamar, "Na rantse da wanda rai na ke hannunsa, ban iya wani sallah banda wanda nike yin ga." A wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, malami mai tarbiyya, sai ya ce mishi kamar idan ka tashi za ka yi sallah, idan ka yi salki, in ka saya ka nasu tukuna cikin sayuwanka, in ka yi ruku'u ka nasu cikin ruku'unka, in ka taso daga ruku'u ka taso ka saya ka nasu cikin sayuwanka, haka nan ka te sujada kuma ka nasu, haka nan ka taso ka taso, har ka nan ka yi sallanka duka a cikin nasuwa. Mu da yake ba doka, hukumcai ya wuce, mutum ya saura kamar shi sallah zai yi, tunda dai sallah zai, sallah kuma bai da hukumci. Domin cikin hukumci sallah akwai mace ki sa dogon riga, riganki ya rufe kafanki, domin Annabi ya ce muna kamar ba karban sallan mace balagagga, ba karban sallan mace balagagga face cikin dogon riga da mayafi. Wannan dogon rigan nan ba ansa face dogon nan ya gatta zuhuru kadamaiha, face ya rufe tafin kafanta. Dokan sallah kenan. Ya ce ba karba, ya yi nafi ba karba. Ya sa ni da dan don yi sallah sai tafin kafa na kallo, an karbi ko ba karbi ba? Kai baka tilasta Allah subhanahu wataala. Annabi ya ce maka kaman ba karba. Na daya kenan. Na biyu, an ce wai kaman ka yi nasuwa cikin sallah, samu nasuwa cikin sallah. Idan ka yi sallah, in ka saya za ka saya, kafin ka ce za ka tada ikama, ka nasu ka san kamar na saya dan yi sallah. Saboda Annabi ya ce kamar ka zo za ka yi sallah nan, shaitani na zuwa wurinka yana ce abin da ka manta ka tuna, ka tuna, ka tuna, ka tuna. Yasa ya kamata kai nan ka zo da hankalinka. In da ka nemi sari wurin Allah ya sare ka da sharrin shaitani wurin sallanka ne, ka bari hankalinka ya baka kamar ina neman Allah ya sare da sharri, domin muka yin a'udhu billahi min shaitanir rajim kafin mu yi sallah, amma ba ma hankalinmu kamar ma muna neman Allah subhanahu wataala ya sare mu wurin sallan. Ba mu ba hannu, mu dai muna fadi, mun saba dai muna fadi. Wasu ma ko fadi ma su ba sani ma kamar sun fadi ba, kaga mai shi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, domin an ce ayi sallah. Sallah kuma ba doka ciki. Tsakanin kowane sallah zuwa kowane arakan sallah zuwa kowane sallah akwai hutu ciki, akwai hutu ciki. Kamar sallah ce Allahu akbar, akwai hutu tukun ce subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. A'a, subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gairuka. Wanga shine ya sunan shi salatu addu'a iftah. Akwai wajjahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal arda hanifan wa ma ana minal mushrikin, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Addu'a istiftah ne. Akwai sabo, Allahumma ba'idni baina khataya kama ba'adta bainal mashriq wal maghrib. Akwai shi guda daban daban daban. Yasa na ce kamar sunna ne ka koyo duka. Wata rana taratan azafar ki yi wan, la'asar ki yi wan, magarba ka yi wan. Amma wani ma ko subhanaka Allahumma ba shi bai koyo ba, balantana ya iya. In kika zo kika ce Allahu akbar, akwai huci. Tukun ki ce subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala.
Jazakumullahu khairan.
Da haka, malama, ina so ki futa. Za mu je gurin almajirai, ko in ce malamai. Don al'ula ya sunan su?
Al-ulama warasatul anbiya.
A'a, akwai, a'a.
Auliya ne.
Auliya umur, auliya umur. Muna da as-sukutu sukut. Shirun kan shirun. An gaishe ki. Muna da ita cikin gida. Shi yasa muna da malumma da za su, mun zaɓi kaɗan dai almajirai da za su yi tambaya, saboda akwai maudu'u na biyu game da batun sallah, kuma an kuma yi tambaya sabon mako, insha Allah. Shi yasa mun so wanda za ta yi tambaya duka ta ɗaga muna hannu, ta faɗi sunanta, sai ta yi tambaya ga malama. Na.
Ina da tambaya, ni ne ake ce ma Hajiya Gado, da sunana Fatimatu Usman. Hajiya, ina miki tambaya batu game da wa'azin da kika yi mana batun sallah. Muna samun labari bakin maluma ana cewa ibadunmu duka da muke yi an sauko ma Annabi kasa ne, amma shi sallan nan sama ya je ya karbo ya kawo. Da haka sallah shine wani abin da ke da muhimmanci cikin ibada, bambanci tsakanin kafiri da musulmi. Hajiya, haka ne? Kuma saboda wannan sallan nan ya sa wai mala'ika Jibril alayhi salatu wassalam ya raki Annabi sallallahu alaihi wasallam Inda bai kamata ya kai ba ma wai ya kai, haka ne?
Assalamu alaikum, yi hankuri, sunana Hawwa'u Yusuf. Tambayar da nake da shi shine, mudira, sallah an ce in za ka yi sallah ka natsu ka tsaya ka yi sallah. She zamana kamar mutum yana da iko ya tsaya ya yi sallah, amma she je wurin wasa ya tiki rawa, in ya yi rawa ya kare, she zo ya zauna kan kujera ya yi sallah, ya ce ya gaji. To mudira, ya wannan kuma?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Zainab Dabre. Tambaya na ne batun alwala. Ina son in sani alwalan da malama ta ce an wanke tun ta akaifanmu zuwa hannun. To, abin da nake son sani ne, mu da ba mu gane ba muke wankewa yadda aka gwada mana makaranta. Bayan ka wanke nan uku, in ka komo ka wanke nan zuwa idon sawu. To, shin alwallanmu yaya yake?
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Ummu Kulsum Suleiman. Yi hankuri, tambaya na kan batun sallah. Kamar yadda malama ta ce, kai ka yi sallah cikin lori da sauransu. She za ka kamar Nsawam. Kamin ka kai Nsawam nan, azafar ya shiga. Azafar ya shigan nan, da ka sauka, she ka yi azafar. She ka duba kamar kila kamin ka ce za ka taso kuma ka komo nan, lasar kuma ya bitinka. She ka gama kai azafar da lasarin duka. Da kai duka ka kare, she kamin ka kai gida kuma, she Allah ya sa baka gamu da traffic ba, she ka te ka iske ana cikin lahasarin no. Yaya za ka yi? Ka kuma yi lahasarin ko dai wanda ka yi ya wadatar? Salamu alaikum.
Tambaya na ne game da magana da malamanmu ta yi game da alwala, da yake farko muna wanke yasosin hannuwanmu ko tafin hannu tukuna, in ya kai wanda za mu wanke zuwa ga kusassari, ba mu wanke tafin hannu. To mun yi wannan tuntuni ya dade, don lokacin da mu duka muka yi wannan nan ba ilimin cewa kamar ana wankewa tun tafi kuma zuwa. To wanda muka tun yin da yanzu kuma muka gane, Allah Ubangiji ya yafe mana ya karbi ibadunmu ko dai yaya?
Tambaya na shine, na fito wuri ne amma ba da lokaci bai kusa da magaribi ya shiga ba. She kan ke gida lokacin lisha ya shiga. To ni kuma da nake cikin lori ban da alwala. Maimakon in yi taimama, in yi sallah da shi, kuma gashi traffic ya kama ni cikin hanya. Yanzu haka ba ni da alwala kuma ban samu ruwan taimama, ban samu kasan da zan yi taimama ba. She na share karkashin kafana, da akwai kura karkashin kafana, she na yi taimama da shi na yi sallah. Ya sallah na yake?
Bari in dawo. Ina jin da nata za mu fara don tambayanta na ƙarshen nan ban so in bar shi, mu fara da shi sannan mu shiga. Wai ita wato 'yar uwanmu kenan, Hajiya Nafisatu Idris, ko in ce Malama Nafisa Idris kenan, ta ce ta fito tana cikin mota, she sallan Magrib ya kai kuma ba kasan da za ta yi taimama. Shi sa she ta share kasan kafanta ta yi taimama da shi. Tana ga kaman kan ta kai gida lisha ya yi kai. Ga kuma Magrib cikin mota ya tarar da ita. Shin wani hukunci nan ya taso?
Ubangiji mu Allah ya yafe mana ya sa mu dace.
Amin.
In kana cikin mota ma, in ka taba cikin mota, karkashin cikin mota da kanshi in ka taba, da ka samu kasa. Ka shafa da shi, ka doki ka yi da shi taimama, saboda gudun kar lokacin sallah ya fita wani sallah ya shiga. Kuma wani lokaci mu da kanmu shaidan na kai mana wasu wa'ayi. Wannan wa'ayin da shaitan ke yi mana shine, da mutum ya iya da shi gida, kuma ya san kamar yanzu kamar minti 5 kada ko minti 10 ya saura a yi magrib. Kuma kai da kanka ka tabbata kamar yanzu kafin je ce dan shiga lorin je gidan nan, magribi dai ya kama ni ba da nisa ba. Amma sai kamar shaidan na tura keyanmu, yana muna gaugawa gaugawa mu wuce mu je mu shiga lori saboda sallan magribin nan ya wuce mu. Amma kafin dai in jawwaza wangan nan, in dai ya yiwu kaman kai ka san kaman minti 5 ga ko minti 10 da ya saura za kan ga, bai iya kai ka gida magarba bai kai ba. Da mu roki Allah mu ya tabbatar da zukatanmu, mu samu dama dai mu gira mu yi sallan magribi sa'ilin da mu shiga mota mu je inda za mu. Number 2, in dai kaman ina ga kaman na da 40 minutes tukunan je Gida. Ina da sure kaman 40 minutes na iya samu lorin te da shi gida. Amma she jarabta ya zo kaman traffic ya tare har lokacin nan, in kika yi wannan taimaman cikin lori kika yi sallan nan, ya yi ja'iz, ya yi daidai kaman dole, domin kin calculate, kin san kaman kin kai gida tukuna magariba ya kama ki, tukuna kika shiga mota. Wannan da kowane condition kika da shi taimama kika yi sallah da shi, Allah ya karbi sallan ki.
Mun samu tambaya daga Hajiya Gado Fatimatu Usman kenan a Sukutu Sukut. Ta ce sallah an ce sama Annabi ya je ya karɓo shi, kuma har da rakiya da ya samu da sauransu ma, wa har akwai inda ma bai kamata mala'ika ya kai ba, duka ya kai da sauransu, cikin tambayoyinta ne. To shine muke so a yi mana bayani, shin sallan sama aka karɓo da wasu abubuwa dai da ta
Da shi dai na soma gargadi na. Allah, Annabi ya Isra, ya yi Mi'raj. Ka gani, ya doko shi ya taso Madina, Makka zuwa Baitul Maqdis. Wannan shine Isra kenan. Amma Mi'raj shine ya hau tun daga sama na Baitul Maqdis, shine Kudus, ya hau Kudus har zuwa sama, shine Mi'raj. Yasa Isra wa Mi'raj. Yasa da Burakin da ya doko shi ya kawo shi daga Baitul Maqdis, daga wurin nan suka fly kuma sun ka wuce sama na daya har sama. Insha Allah mun zama wannan program. Amma dai ya tafi har yi ya kai sama na bakwai, ya iske Annabi Ibrahim yana jingine da, ya sunan shi, Ka'aba, Baitul Ma'mur kenan. Tukunan shi mala'ika Jibril ya kai matsayin shi ya saya. Tukun aka kawo wani abu sunan shi Rafraf, ya dauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan wurin nan har zuwa inda Sidratul Muntaha kenan, inda ba wani ilimin mahaluki. Wurin nan ne al'arashin Allah ya ce, kamar da Allah ya ce kamar ya ke Sidratul Muntaha, ma zagal basar wa ma tagha wa laqad ra'a min ayati rabbihil kubra. Alhali ko Allah ya ce kamar subhanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Mun kai shi ne don mu nuna mishi ayoyin musu Allah. A daga wurin nan Ubangiji mu Allah, daga shi she Allah, saboda ko mala'ika Jibril bai ke wannan matsayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kai matsayin da yake ji sariful aklam, yake jin inda alkalami ke zana kaddara. Yana jin motsin alkalamin da ke zana kaddara, yana jin motsin mala'iku, kan da mala'iku masu sujada, masu ruku, da ya ce kamar wai sama tana ta ta ta. Ya ce hakka laha an tahatta, tana da hakki ta yi wannan abin ga ta ton, saboda yawan mala'iku, ba matsayin ya so guda hudu face akwai mala'ika daga sama ina yi ma Allah sujada. Shi yasa Annabi ya te ya gamu da Allah, amma hijabin Allah nur, hijabin da ke rufe da Allah haske ne. Wanda ya ce maka kamar Annabi ya ga Allah daga sama, mai shi ya yi karya. Annabi bai ga Allah ba, amma ya yi magana da Allah daga sama. Inda ya saya daga gaban Allah, sai Allah ya yi masa ilhami ya gaishe Allah da wani gaisuwa. Shine farkon da ya gaishe mala attahiyatu lillah. In muka ce attahiyatu, gaisuwa, ma'ana attahiyya alhayatu, ma'ana rayuwa, tabbataccen rayuwa ya tabbata ga Allah. Wazzakiyatu, salkakun abubuwa, wassalawatu, da salloli ya tabbata ga Allah. Wurin na shi Allah ya ansa masa, assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai Allah ya ansa mishi wannan, sai mala'iku suka ansa, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Da Allah ya masa wannan ilhami, sai Allah ya faranta masa, Allah ya yabe shi da suwan shi da ya saya, ya ce ma zagal basar wa ma taga, bai ta duba farfare na ta duba yayi wuri, yana sai inda fuskan shi yake da nasuwa, yana sai gaban Allah. Tukuna Allah ya magana da shi, ya fara shi sa in Annabi Musa Allah ya yi magana da shi daga kasa, amma Annabi Muhammadu Allah ya daga shi ya kai shi sama, ya yi magana da shi, ya faranta mishi sallah guda guda 50. Inda ya fara sallah guda guda 50, sai ya sauko. Inda ya sauko da rafraf har ya kai inda mala'ika Jibril yake, sama na bakwai.
Annabi Ibrahim na kallon shi har ya gangara ya je wurin Annabi Musa sama na shida, ya ce, "Nawa aka baka?" Ya ce, 50. Ya ce, "A ba ku iyawa, koma." Ya koma, ya koma har so 10, har na 10 aka bar mishi biyar. Lokacin da ya dawo wurin Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam sama na shida, yanzu Annabi Ibrahim ya san kaman da ya zo ga ba zai koma sama kuma ba. Ya ce, "Zo nan ya kai ɗana." Ya ce, "Za ka ko ka ce ka gaya ma, ka ce ma uqri'u ummatika minni salam. Ka ce ma al'ummanka ni Annabi Ibrahim ina gaishe su. Wa akhbirhum, ka ba su labari. Annal kasan aljanna kai'anun ne, kasa ne wanda ta fertilize, wannan da take siro da ababe masu ban sha'awa na alkhairi a cikinta. Amma fiyayyen abin da ke sirowa cikin kasan aljanna shine subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Kalma guda hudu. In suna fadi, da more suna fadi, she itacuna na fitowa cikin gidan aljannansu. Ana yi musu ado cikin gidan aljannansu. Shi yasa da annabi ya je wurin Annabi Musa, Annabi Musa ya ce mishi kama, "Nawa aka baka?" Ya ce, "Biyar aka bani. Amma an ce biyar na sai matsayin 50." Shi ya ce, "Wai koma, ba su iyawa." Ya ce, "Yanzu dai na ji kunya bayyan koma wurin Allah. Na je da biyar na aka nan." Shi yasa da sallar ya tabbata kaman biyar, she annabi ya bi wasicin Annabi Ibrahima alayhi salatu wassalam, ya ce muna kama idan mun kai sallah, in muka kare, mu yi tasbah, subhanallah 33, walhamdulillahi 33, wala ilaha illallah, wallahu akbar 33. Wa in kai wannan tasbah, in ka cika da ashhadu an la ilaha illallah ka samu 100, to wai ko la ilaha illallah ka samu 100, wai zunubinka ko da kamar kufan teku ne, Allah ya yafe maka.
Takbir.
Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya te, ya dawo kasa, ya komo, ya zo ya iske manzanai cikin Baitul Maqdis suna jiran shi. Manzanai duka ya leading su, ya ba su sallah. Tukuna ya koma kasan Makka. Sun karyata shi, amma wanda ya gaskanta shi farko shine Abubakar, daga wuri aka ba shi Siddiq.
Mun komo saboda tambayoyin mutane biyu suna nan suna ta halara. Mun samu mutane biyu gaba ɗaya, da Hajiya Zainab, wato da ummanmu kenan, kuma Ummu kenan ko?
Muni, Hajiya.
Muni kenan.
Hajiya Muni Harun, Munira Harun.
Suka yi mana tambaya, da zamanin da ana wanke hannu, mu duka muna yi. Yanzu ma she salatin annabi. Wa aka ana wanke, aka wanke nan, in aka zo za a yi alwala, ba a wankewa a kai nan, ana wanke nan gan kaɗai ne, nan gani a zo nan. An shekara ana yi, an shekara da yawa, aru aru ana yi. To wannan alwalan da aka yanzu da aka zo aka falka, kamar wannan program aka falka, Hajiya guntun magana. Sa'an nan ɗauko tambaya na ƙarshe, ita kuma ta samu guntu, sa'an nan sallama, ga lokaci na.
Allah ya ce muna kamar, ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا إن نسينا أو in muka manta ko muka yi kuskure, wannan kuskure muka yi kenan, ba mu sani ba, muna tsammani daidai muke yi, kyakkyawan zato muke yi. Allah subhanahu wataala mai rahama, amma wanda bai baka rangwami ne, shine bayan ka ji sai ka yadda ka ce kamar, "Oh, ban ga wani magana kenan." Kai dai ka fassara ayan Qur'ani, kai abin da Qur'ani ya ce, famsahu faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiq. Aka Qur'ani ya ce. Kuma annabi bai iya sake maganan Alkur'ani, kuma aka annabi ya yi alwala har ya koma lahira. Amma mu muna kyakkyawan zato sa ba mu yi aka nan ba. Amma yau mun gane ya kamata mu bi mu kama aiki da shi.
Tambaya na ƙarshe, yi hankuri director na, tambaya na ƙarshe, wai in tana cikin, kaman ta je Nsawam, batun Nsawam.
Na ji, kar ki bata lokaci.
Saboda yana ta mini haka.
Shine kamar da nake fadi, kamar da na fadi na, in dai tana tsammani kamar ba za ta samu sallah, she ta gama ta yi jamu takdim, she ta zo ta iske ba yi sallah, ta sake sallah. Wannan ta bar, ta yi sabon sallan la'asar, ta bar ma Allah. In na wancan nan yayi daidai ne, falillahi alhamdu, wanga da zamanto mata nafila. In bai daidai ba, shikenan ta cika abin ganta. Huwal huda.
Lalle shiriyan Allah Onyame nkwa.
shine shiriya. Ɛne kwan tenenee.
Manta wanse.
Winsɛnsɛn jama.
Allahu akbar, Addini na da daɗi.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To jama'a masu kallon mu daidai wannan lokaci, ku taimaka ma wannan program. Kuna kallon mu ne akan shahararren tashar nan na Gaskiya TV tare da ni taku Gimbiya Ummul Hairi Jafar akan shirinmu na Mata Mu Falka. Mata dai yanzu alhamdulillah ana falkawa albarkacin wannan program. Da haka za mu gode ma Malama Aida Jibrin, Allah ya saka miki da alhairi, an gaishe ki, an jinjina miki. Wato wannan makaranta Allah ya ƙara ɗaukaka shi, wato makarantar Islamic Charity Center for Women Orientation, da su auliya'ul umur, malumma da almajirai masu zuwa neman ilimi duka, Allah ya saka musu da alhairi. Wow, ni ce taku Ummul Hairi Jafar. Nan za mu tattara ya namu ya namu mu bar gida, sai mai sama ya kai mu sabon mako za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Gimbiya Ummul Hairi Jafar ke ce muku a kasance lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So dangin mutuwa ne shi, don baya duba rarashi, so guba ne kama da madara yake. Shi masoyi yana da gaggawa, buri na yayi wasu kawa, shi kuma so kama da kura yake. So bai san wata kara ba, ba zai iya raga wa kowa ba, kullum tanadin kushewa yake. So ɗan baduwa akan gulbi, kowa bai ganin shi da aibi, miƙa masa hannuwa duk muke. Shi so akwai yawan tsawa, gashi zai yi saka.
Gaskiya TV, samar da inganci.